To barkanmu da warhaka masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Abuja a Yau. Shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin na kawo muku harkokin da suke tafiya ne na yau da kullum a nan cikin garin Abuja da kuma kewayarsa. A yau muna da babban bako a gida wadda zai mana bayani akan maudu'in da muke da shi, wato yadda harkokin siyasa yake tafiya a nan cikin garin Abuja da zaɓen da aka yi na 2023. Kana kuma za mu sada ku da bayanan mutane mu ji ra'ayoyinsu akan yadda zaɓen ya gudana a yau kenan. To babban bakon dai ba wani ba ne, muna da Injiniya Muhammad Yahaya, mai masani ne akan harkokin siyasa da kuma tattalin arziki na ƙasa. To barka da shigowa cikin shirin namu.
Assalamu alaikum, sannu Hajiya Hauwa. Mun sami ku lafiya, an yi zaɓe lafiya?
Lafiya ƙalau, an iso lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya.
Sannu. Ga shi an yi zaɓe kuma an gama lafiya.
Alhamdulillah.
Komai ya gudana lafiya lau a nan cikin garin Abuja.
Na'am.
Yaya zaɓen ya tafi a nan cikin gari? Me za ka iya gaya mana?
Alhamdulillahi, dole a ƙara haƙuri da ni kullum ni kafin in fara program 'yan siyasa sai na gaya musu sauran kwanakin da suka saura. A yau a Laraba 1 ga watan Maris na 2023. Duk wani zaɓaɓɓe a Najeriya da kan shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisar tarayya, na sanatoci da kuma reps da kuma na jihohi baki ɗaya, abin da ya saura musu kwana 90 daidai har May 29. Amma akasarin zaɓe, da zarar an yi zaɓen shugaban ƙasa, to ƙarfin iko na shugaban ƙasan kansa yakan ragu zuwa ga sanatoci da kuma gwamnonin baki ɗaya. To wannan Asabar da ta shige 25 ga wata an riga an yi zaɓen nan. To za a ga ƙarfin ya fara raguwa, don haka ina fata alƙawuran da suka wa 'yan Najeriya su yi ƙoƙari su cika, duk da ba za su iya cika duka ba, su iya ƙoƙarin su gani saboda su tsira da wani kima gare su. Ban ce duka ba, wasu sun yi ƙoƙari sun cika mafi alƙawura, amma wasu kuma daga cikinsu ba su cika ba. Dangane da tambaya da kai akan maganar zaɓe, a alal hakika zaɓen da aka yi na wannan shekara ran 25 ga watan Maris na 2023 ya bar babban tarihi, domacin ya bambanta da zaɓukan baya da aka yi daga na 1999 zuwa na 2003 zuwa 2007, 2011, 2015, 2019. Wannan na 2023 ya bambanta sosai. Dalilin da ya sa na faɗi haka shine mafi yawan zaɓen baya suna ta'allaka ne akan maganan jam'iyyu guda biyu ko kuma guda ɗaya ke da ƙarfi, sauran sai su goya mata. Amma wannan karon an samu manyan jam'iyyu guda biyu da kuma sabbi guda biyu suka zo. Amma sai suka zo ƙarfin nasu suka rinka tafiya kafaɗa da kafaɗa.
Gaskiya ba a taɓa gani ba.
Na farko da na biyu da uku. Don haka kaga ya canza alƙaluman zaɓe na Najeriya. To wannan ba wani abu ba ne, wanda ya nasara shine talakan Najeriya. Democracy a turance, a Hausance ana ce demokradiyya, ita ta yi nasara ba kaɗan ba. Domacin rabon da mu ga an yi irin wannan zaɓen na ba a tunanin mutum ɓangarensa ko daga ina ka fito tun 1993 lokacin Abiola da Tofa. Da ina tuna ana lokaci a cikin garin Kano Abiola ya kada Tofa. A cikin Maiduguri aminan Tofa, Abiola ya sake kada su a wurin. To irin wannan wani bin a ƙasan Yarbawa za a samu cewa Tofan ya kada Abiola. To kaga irin wannan abin sha'awa ne, aka ɗauki ƙarni lokaci mai tsayi ba a maimaita irinsa ba sai wannan lokacin. To wannan maimaita abin ya nuna cewa Demokradiyyar Najeriya tana girma yanzu, kusan za a ce ma ta kusa ma ta balaga.
Kuma tana ƙara canjawa.
Tana ƙara canzawa, domin wannan canjin ya ba da mamaki sosai. A ce a cikin lokaci kaɗan akwai tsoffin jam'iyyu a ƙasar, kamar misali APC da PDP. Mafi yawan jama'a dama ana tunanin cewa za a doka tsakanin jam'iyyu biyu.
Sai kuma aka zo aka samu wasu ƙananan jam'iyyu da suka taso.
Sai kawai wasu ƙananan jam'iyyu kamar na NNPP da Labour Party sun fito ƙasa da wata 6 zuwa wata 9, amma sun karaɗe ƙasar nan gabar da yamma, kudu da arewa, lungu da saƙo. To abin sha'awa ne, Allah sanya alheri. Ban haka abin da zai baki abin nan mamaki a kaluman shine kowane ɗan takara daga cikin guda hudun nan bai dogara kan daga ɓangaren sa kaɗai ba, sai ɗaya daga cikinsu ne nake tunanin na Labour Party, shi ƙarfinsa ya dogara ɓangaren sa na shiyar kudu maso gabar, shine jihohin Inyamurai da ya shafi Anambra, Enugu, Ebonyi, Abia, Imo, su ne guda biyar. To duka ya ƙoƙari ya lashe waɗancan, sai kuma ya tsallako arewa ta tsakiya ya samu Plateau da kuma Nasarawa State. Duk da dai Nasarawa tsirar bata da yawa, ina jin ƙasa da 2,000 ko 3,000 kenan, amma dai abin yabawa ne.
Tabbas.
Wannan kenan. To sauran guda uku, sauran guda biyu kamar APC da PDP kuma, so ba su dogara kan daga shiyar su kaɗai ba. Zan fara da APC. Kamar APC, ɗan takaran Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito daga jihar Lagos. Jihar Lagos ita ce take iyaka da teku na Atlantic Ocean, wanda daga wurin ka ƙure Najeriya ta bakin ruwa. To alal hakika a wannan shiyar tasan ya samu jihohi guda huɗu. Ya samu Ondo, Oyo, Oshun, Ogun, Ekiti da kuma Ogun State, wanda ya faɗi a mazaɓarsa Lagos. Wannan abu kuma abun mamaki ne.
Tabbas.
Kusan shekara 23 da suka shige ba a taɓa ganin irin wannan abun ba.
Ba a taɓa ba gaskiya.
To ya nuni cewa kenan Professor Mahmud Yakubu, shugaban INEC na Najeriya, abun a yi ba masa ne, ya yi namijin ƙoƙari da shi da jama'arsa, tawagarsa sun riƙe amana, amana da 'yan Najeriya suka ba su na sama da miliyan 200. Allah saka musu da aljanna, sun yi ƙoƙari. Ba ga haka, Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, ya yi ƙoƙari duk wani abu da suka nema daga na'urori irin na BVAS da sauran kayan aiki duka ya yi ƙoƙari da zarar sun nema baya ɓata lokaci, cikin kwanaki kaɗan, sati ɗaya ko hai sati 2, ya tattara ya ba su kuɗin aje a siyo a zo. Kuma aje National Assembly, su ne ɓangaren 'yan majalisa masu gudanar da dokoki, shi kuma je a gwada musu tabbacin yinsa ko rashin yinsa. To alal hakika abun a yaba wa su shi shugaban ƙasa da kuma shi shugaban majalisa INEC, abin ƙungiyar zaɓe ta INEC da jama'arsa da kuma wasu daga cikin 'yan majalisa na tarayya da kuma sanatoci sun nuna hakikanin kishi na tabbatar da sai an yi haka a fitar musu kuɗi a cikin lokaci, aka tabbatar da wannan.
Hukumar INEC. Tabbas. To injiniya, mun gode. Bari mu je ga ɓangaren na'ura kuma.
Na
Wannan sabuwar na'urar da aka kawo, ma'ana BVAS kenan ko?
na.
Ya ingancin shi wannan na'uran yake? Kamar an yi amfani da shi yadda ya kamata, domin ana ta hasashen cewa ba a yi maguɗi ba a wannan siyasar zaɓen bana. Ba a yi.
Hajiya Hauwa, kamar yadda na gaya miki tun a matashiyata ta farko, wannan zaɓen 2023 ya bambanta da 1999, 2003, 2007, 2011, 2015 da kuma 2019. Domacin tun da aka yi a fahimta ta iya zaɓe na a Najeriya, ban san lokacin su Sardauna ba, amma a ƙarnin lokaci da ake ba a taɓa ingantaccen zaɓe karɓaɓɓe irin wannan ba. Domacin na zaɓe na Abuja a mazaɓata, alal haƙiƙa duk ƙoƙarinka, duk girman mulkinka, duk ikonka na soja ko ɗan sanda ko na ɗan sandan ɓoye, baka isa ka je ka nuna jan ido ka ce gashi ka tsallake layi a yi ko kuma a maka ba tare da wannan BVAS, wannan na'urar ta tantance ka ba, ko ta ɓangaren yatsa ko ta ɓangaren fiska. To tantancewar ta ɗin yana hana abubuwa guda biyu ko uku. Na farko dai, Yana hana maguɗi. Na biyu, yana tabbatar da a yi zaɓe cikin lokaci. Na uku, ɓata gari da suke neman, ana kiransa a turance wannan multiple votings, a Hausance ana kiransa masu dangwale da yawa a lokaci ɗaya.
Shine ake cewa jefa ƙuri'a na wuce ka'ida kenan ko?
Yawa, na magudi. To alal hakika wannan na'ura, Allah saka musu da alheri, ta aiki. Kuma ba Najeriya kaɗai ba, kamar Faransa, Ingila, Jamus da Amerika duk ta aiki, kuma sun yabanya ta. Kuma kamar Turawa da suka zo daga Ingila, Jamus, Italy, Amerika da dai sauran European Union baki ɗaya sun yaba sosai ba da wasa, suka ce wannan zaɓe ingantaccen zaɓe ne, karɓaɓɓe ne, wanda ba abin da za mu ce wannan abu duka abin ɗin, me zan kira shi, kimar duka za mu mero shugaban ƙasa. Allah saka masa da alheri, ya yi ƙoƙari, ya fidda son zuciya, ya nuna kishin ƙasa, ya nuna Najeriya ita ce gaba da ko menene. Shi zai tafi nan da kwana 90, amma ya ce yana sa a tabbatar da a yi zaɓe na inganci, ko jam'iyyarsa ta ci ko ma bata ci ba, ya dai bar legacy cewa an yi zaɓe ingantacce.
To bari mu koma ga ɓangaren tsaro kuma. Ya maganan tsaro ya kasance a gari a ranar zaɓe?
To alal hakika, duk da dai cewa Najeriya kusan shekaru aru-aru ana ta kukan rashin zaman lafiya, amma wannan karon a gaskiya inda na yi zaɓe da wurin da na zaga duka, ba za ka ga ɗan bangan siyasa ba, ba za ka ga 'yan sara da suka ba, ba za ka ga waɗanda a wasu state ana kiransu 'yan kalare, a wasu state kuma ana kiransu ina da wannan masu neman tashin hankali, duk babu wannan.
Tabbas.
Inda ka ga jami'an tsaro kuma duk ya ka gansu da bindiga, haka za ka gansu cikin aminci, inda damuwa su tambaye ka da sauransu. Kai, ina tabbatar miki ma a mazaɓata ta Gimbiya Street, sojoji suna yawo a cikin motoci, in suna zuwa za su muku fara'a. Kai, in har ma na ga inda suke taimakawa 'yan zaɓe da ruwa da lemon sha da sauransu. Kaga an samu ci gaba sosai.
Ikon Allah, gaskiya ba kaɗan ba.
A da daga an gansu sai a fara gudu, ana tsoro da sauransu. Ba za ka gansu da bindiga ba, ba za ka gansu komai, sai dai da motoci a cikin tsanaki da kuma rahama.
Gaskiya. Sai kuma a kaman wurare wajen Lugbe da ake jefa ƙuri'a, an samu wani ɗan bautan ƙasa wadda yake aikin shi INEC, ya je yana thumbprinting, yana dangwalawa kenan ba, zai yi kaman zaɓe, wadda sai ni a gani na ai ya je ya jefa, ya dangwala nashi ne kafin sauran mutane su fara zaɓe. Sai kuma aka samu akasin haka, don mutane da suke waje suka zo suna tada hayaniya, wadda har ya kai ga kaman ba a yi zaɓe a wurin ba, ko ba mu san dai yaya abin ya gudana ba.
To Hajiya Hauwa, ina tabbatar miki a yadda tsari na Najeriya suke ƙarƙashin Profesa Mahmud Yakubu, babu wani ɗan NYSC da zai zaɓe duk mazaɓar da aka tura shi. Domin mafi yawan NYSC da suke misali cikin garin Abuja sun taho daga kudancin Najeriya ne. Na arewacin Najeriya akan tura su kudu maso yamma, kudu maso kudu ko kuma kudu maso gabar. Kamar na kuma kudu akan turo su arewa maso gabar, arewa maso yamma ko arewa ta tsakiya.
Wato ana cukuɗa su kenan.
Ana jujjuyawa. Don haka kuwa in aka ce miki dan bautan ƙasa ya zo yana ƙoƙari ya dangwala, wannan ya nuna rashin kishi, ya nuna rashin son ƙasarsa. Irin su bai kamata ma a haɗa a bar su cikin wannan aiki ba. So gaba wannan ma'aikata ta INEC tana da aiki sosai, dole sai sun sa ido su tabbatar da mutane masu bautan ƙasa, masu kishin ƙasa kaɗai za a iya ba su irin wannan aiki, domin aiki ne na amana. Ba yanzu kaɗai ba, this generation and indeed future generation, wannan jama'a da suke raye a wannan lokacin da kuma wanda za su zo shekara aru-aru, wannan zaɓen da ake shi ne yake tabbatar da ingancin rayuwarsu. In ta yi kyau a yau, ya mana kyau, zai musu kyau a gobe. In ta lalace yau, ta lalace mana kuma ta lalace musu. Don haka a nemi mutane ingantattu masu kishin ƙasa, a rinka ba su amanar ƙasa.
To sai kuma gashi kaman an samu ƙarancin kayayyakin aiki a wasu ɓangare, don da nake tambayan wani a maganan da muka yi da su, ya ce sun je jefa ƙuri'a amma an samu ƙarancin Allin zaɓe wadda ake dangwalawa kenan ba tawada.
Tawada.
Shi sun samu ƙarancin shi a gurin, domin ya kai gama mutane sun tsaya kusan awa 2 ba a samu wannan ba. Sai nake tunanin kamar ba a samu wadataccen kayan aiki ba.
To, kuskure ne a doka ta INEC din. A provision ɗinsu sun riga sun providing a kowace mazaɓa at least za a samu tawada guda biyu. Tawada na farko wanda ba an tantance mai zaɓe da BVAS, an tabbatar da cewa a wurin ya rajista, za a manna masa a babbar yatsarsa ta hagu ko ta dama ta ban cewa an yi clearing ɗinsa. In ya je wajen zaɓe kuma dole za a samu tawada. Wuraren zaɓe guda biyu ne, na gefen dama a samu ɗaya, na gefen hagu a samu ɗaya. Kaga kenan tawada guda uku ya kamata. In ya kasa haka za a samu tseko, abin ba zai sauri ba, za a ɓata lokaci, ba dole a gama a cikin awannin da aka buɗe da aka tanadar ba, ƙarfe 8 zuwa 2:30 ko kuma zuwa abin nan ɗin. Dole a nan gaba a duba wannan gyare-gyare a yi su saboda gaba.
To sai kuma ga shi duk da shi ma duka kurakurai ne da aka samu a lokacin zaɓe, su ma wasu mazaɓan sun yi zaɓe babu wutan lantarki, don an kai har dare ana jefa ƙuri'a. Ba a ganinka ya kamata gwamnati a lokacin, ko in ce hukumar ta INEC, su samar da waɗannan abubuwa duka, ƙarancin kayan aiki kenan za mu ce, ko me yasa aka samu irin wannan matsalar?
A Hajiya Hauwa, abin da ke faruwa haka a wannan a Najeriya akwai mazaɓu kusan 176,000. So yawansu ba ƙaramin yawa ba ne. So yawansu yana da yawa sosai. To a cikin waɗannan ana samun wasu mazaɓu, maimakon a ɗauki mutum 500 kaɗai, sai a samu wajen mutum 1,500 ko 1,000. To inda aka samu cunkoso irin wannan, to yakan ɗauki lokaci, amma irinsu ba su da yawa. To a kamar yadda kika kira ga cewa su hukumar zaɓe ta musamman ɗin zuwa gaba su tanadi hasken wuta saboda irin waɗanda suke da multiple abin mazaɓu a wuri ɗaya, ana samun guda biyu ko uku. To irin wannan kaga akwai tseko, abin ba zai tafi akan lokaci ba, awon ba zai ishe su ba. To sai a tsinci irin waɗannan masu yawan ƙuri'u a wuri ɗaya, sai a ɗan babba su, ba dole sai an ba su duka ba. So ba zai fi kashi 25 bisa ɗari zai irin waɗannan suke faruwa, amma mafi yawan sama da kashi 65, 70 duka bai fi mutum 500 zuwa ƙasan ba.
To sai kuma a zaɓen bana kamar 'yan Najeriya ba su fita zaɓe sosai kamar yadda aka saba ganin suna tururuwa ba a zaɓukan baya. Ko me dalili ne a ganina? Ko ka san akwai fushin rashin kuɗi, rashin abubuwa da dama dai da aka yi fama da shi gabanin zaɓe. To kana tunanin waɗannan za su iya sa hakan ya faru na rashin fitar nasu?
E, lallai Hajiya Hauwa, kin kula da kyau. Ni kaina na kula cewa fitan bai yi yawa sosai ba, amma wasu wurare fa jama'ar sun fito sosai, amma wasu wuraren ba su fito ba. A batun maganar rashin kuɗi da kika yi ɗin nan fa abu ne mai kyau aka 'yan Najeriya, domacin Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, yana son 'yan Najeriya su zaɓi ingancin mutum, cancantansa, su duba Najeriya, su duba jiharsu, su duba hukumarsu, su duba gundumarsu, su duba 'ya'yansu da jikokinsu da wanda suka zo gaba, su zaɓi ingantaccen mutum. Shi yasa ya ƙoƙari ya hana yawon kuɗin kada yawo sosai, domin daga cikin 'yan siyasa akwai waɗanda su damuwarsu kansu ne, iyalansu, surukansu na kusa da su, ba sa buɗe cewa suna kishin ƙasar ko kuma jiharsu ko kuma gundumarsu ko kuma local government ɗinsu. To saboda irin waɗannan ne aka ƙoƙari a yanke musu hanzarin da suke. Shi yasa shugaban ƙasa ya bullo da batun maganan cewa kuɗi kada yawo sosai hannun 'yan siyasa, saboda akwai wasu daga ciki ba kishin ƙasan ke gare su ba, kansu suke so. Abu ne mai kyau shugaban ƙasa yi, ba don ya tursasa 'yan Najeriya ba, ba don ya kuntata musu ba, domin da yana so ya ga cewa an ingantaccen zaɓe, saboda ya kusan tafiya, kwana 90 ya saura masa, yana so ya bar legacy na cewa ya yi zaɓe karɓaɓɓe wanda yake fiye da dukkan zaɓen da aka yi na baya. Shi yasa ya haka.
To mun ji wannan kenan game da cewa zaɓen bana ya bambanta da waɗanda suka gudana a baya.
Ƙwarai da gaske.
Menene dalilin da ya sa wannan zaɓen ya bambanta da sauran?
To, a alal hakika a kullum mutum duk abin da aka ɗora shi a kai yau da kullum kullum yana ƙara samun experience, experience, experience. Experience shine wannan a Ƙwarewa akan abu. To 'yan Najeriya sun yi zaɓe baya kashi nawa? 99, 2003, 2007, 2011, 2015, 2019, sai kuma yanzu muna 2023. Kin ga kashi zaɓe sabi kashi bakwai, 4 times 7, 28, shekara 28. Kaga kuwa a kullum ƙwarewar tana ƙaruwa. Da kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari ya nuna 'yan Najeriya a wannan karon su kau da kuɗin aljihunsu, su kau da kuɗin abin da ɗan siyasa zai ba su, su riƙe, su tirje, su nuna girmansu da girman ƙarfin ƙuri'a su. In sun nuna ƙarfin ƙuri'a su, ko shugaban ƙasa kake, ko sanata kake, ko ɗan majalisar tarayya kake, ko gwamna kake, ko ɗan majalisar jiha kake, bawa kake a wajen talaka. Haka ba zai faru ba kaɗai sai in ka sa son zuciya, kwaɗayin zuciya, kwaɗayin kanka, shi yasa za ka yadda 'yancinka. Amma muddin ka nemi, ka jajirce, ka riƙe 'yancinka, to duk wani wanda ya shiga ya zama servant a gare ka. Kamar yadda na ji yadda Asiwaju Ahmed Tinubu yana cewa shi ba leader ba ne, shi servant ne, shi bawan talaka ne. To muna fata abin da ya faɗi ɗin ya tabbata a ƙasa. Ba kuma na yi magana, na ji ya ce batun strike na ASUU ya zo ƙarshe. Allah ya sa abin da ya faɗi ɗin ne ya tabbata, domin dama 'ya'yan talakawa su suke cikin wahala, ba sa iya tura 'ya'yansu private school, ba sa iya tura 'ya'yansu ƙasar waje, sai dai su zauna a gidan masu mulkin nan. Kuma su ne masu tabbatar da a budget ɗin kuɗin cewa a gyara makarantu, a sai su alli, a sai littattafai. To su sai kuma su sace kuɗin, saboda sun san 'ya'yansu ba sa wannan makarantar gwamnati, suna private school ko kuma makarantun waje. To in har shugaban ƙasa ya ce daga shigansa ranar farko hankalinsa zai koma kan education, to abu ne mai kyau, abun farin ciki ne. Allah, muna fata Allah ya dafa masa abin ya tabbata haka.
Amin. Mu dawo ga harkokin na yau da kullum kuma. Na ga bayan zaɓen nan, a cikin 'yan kwanakin nan ana gama zaɓe, mutane duk sun koma bakin ayyukansu. 'Yan kasuwa suna kasuwancinsu, masu zuwa ofis aikin gwamnati duk sun koma. To kana gani kaman a baya ba a yin haka. Akwai tashin hankali daban-daban da yake faruwa a 'yan kwanaki ko ana washe gari bayan zaɓe. Na ga kaman a wannan lokacin hakan bai faru ba a cikin Abuja. Ko kana da masaniya akan akwai wani wuri da haka ya faru?
A Hajiya Hauwa, Kamar yadda nake gaya miki a kullum shine wannan zaɓen 2023 ya bambanta na baya. Dalili shine karɓaɓɓe ne a wajen 'yan Najeriya, karɓaɓɓe ne wajen observers, international observers wanda suke zuwa hayin teku overseas, da kuma 'yan Africa, Europe, that is wannan United Africa, UA, da kuma wannan Africa ta Yamma, da kuma sauran duk wanda suka zo observing, da kuma domestic observers na cikin gida. Akwai kungiyoyi daban-daban wanda suke suna da sama da 1,000 across the nation, duk sun zaga sun tabbatar zaɓe ya kyau. Sai dai ba za a akwai abin da ba za a rasa ba. Duk abin da aka yi, ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Amma dai wannan Professor Mahmud ya iya ƙoƙarinsa, da shi da tawagarsa sun iya ƙoƙari gaskiya. Zaɓen karɓuwansa ne ya sa ba a tunanin tashin hankali. Ana gama kowa koma kan aikinsa, ya san cewa ba wani tashin hankali da za a saboda karɓaɓɓe ne. Domin ce abin da zai baki mamaki, mutum da yake bakin teku ya tafi iyakar Nijar, Zamfara, ya je ya ciwo Zamfara State. To kaga ya nuna cewa an yadda da juna da sauransu. Kamar misali Atiku Abubakar da yake iyaka da Cameroon, ya tsallaka ya tafi Osun State ɗin Yarbawa, ya ciwo dab da Benin Republic. To wannan abun karbuwa ne, abun daɗi ne. Kamar misali Asiwaju da yake bakin teku ya tsallaka ya tafi Maiduguri, jihar da take iyaka da Cameroon, take iyaka da Lake Chad, jihar da take iyaka da Niger. Wannan jiha ita ɗaya ce take da iyaka da ƙasashe guda uku, sai kuma sauran jihohi irin su Gombe, Yobe, Adamawa da dai sauransu, da Bauchi. So irin wannan an nuna miki cewa an yi karɓaɓɓen zaɓe wanda mutum ba sai iya ɓangaren ka kaɗai za ka ci ba. To in haka ya faru zuwa gaba, ina tabbatar miki 'yan Najeriya za su ƙara yadda da juna, za su ba da amanoninsu a wajen mutane, ko da mutum bai taho daga addinin ka ba, ko da mutum bai taho daga ɓangaren ka ba, ko da mutum bai taho daga yaren ka ba, za ka iya ba shi amana.
Tabbas, to muna godiya masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Bari mu je mu sada ku da muryar jama'a Inda za ku ji ra'ayoyinsu game da zaɓen na 2023 yadda ya gudana a nan cikin garin Abuja. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
Eh, sunana Jafar Abdullahi. To, alhamdulillahi, zaɓe a cikin Abuja ya gudana kamar yadda ake buƙata. Domin ana buƙatar zaɓe a yi shi a cikin kwanciyar hankali da lumana, ba faɗa ba komai. To, Allahu insha'a kuma haka aka gudanar da shi a nan Abuja. Sai dai ƙorafinmu ƙwaya ɗaya a gaskiya, saboda Allah, baƙi mazauna Abuja wannan karon ba su fito suka yi zaɓe kamar yadda ya kamata ba.
Eh, sunana Mujahid Muhammad Abubakar. Eh, zaɓe ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana. Kowa yana cikin farin ciki da yadda gudanar da zaɓe a Abuja. Ba wani tashin hankali, ni dai ban gani ba inda na kaɗa ƙuri'ata, kuma ban ji labarin an yi wani abu na ba shi kenan ba daga tos ko wani abubuwa dai ba shi kenan ba. Zaɓe ya kammala cikin kwanciyar hankali a nan dai ɓangaren mu na Abuja. Eh to, gaskiya na'urar ta dace da zamani, ko ba ka ba ne, tun ga an ce idan duniya tana tafiya a cigaba da tafiya da zamani, ko ba ka ba ne ba. Gaskiya ta yi wannan, ni dai inda na je gaskiya bata ba mu matsala ba. An gama komai cikin lumana, mun ba da wannan ɗinmu, mun yi voting, kowa ya tafi gida cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Eh to, mu dama abin da muke buri, Najeriya we are all one, gaba ɗayan mu, musulmi ne kai, arne ne, a wani gunki kake wanta ko ma me dai, mu dai muna fatan Allah ya zaɓan mana shugaba na gari wanda zai tafiya da kowa da kowa, ko ba ka ba ne ba, wanda shi ba ruwansa da ƙabilanci na kai ɗan kudu ne ko ɗan arewa ne, Bahaushe ne kai, Ibo ne kai, Yoruba ne, a wanda zai tafiya da one Nigeria shi muke buri, ko ba ka ba ne ba. Duk wanda Allah ya bawa muna farin ciki, ko ba ka ba ne ba. Mulki na Allah ne yake ba wanda yake so a lokacin da yake so, ba wani tashin hankali. Duk wanda Allah ya ba mulki kowane ɓangare muna mai fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mai da alkhairi, Allah ya bashi nasara, Allah wannan nauyi da Allah dora mai, Allah ya sa ya sauke cikin lumana da kwanciyar hankali. Allah ya zauna mu da ƙasar mu baki ɗaya lafiya lafiya. Shine abin da muke buri mu 'yan Najeriya, mu matasan Najeriya, ko ba ka ba ne ba, shine.
Sunana Hassan Muhammad Ingarma. So alhamdulillah, zaɓe a nan Abuja gaskiya zaɓe mun yi shi lafiya lau, babu tashin hankali, babu hayaniya a inda na yi zaɓe gaskiya. Kuma wani abun da ya mun daɗi a wajen BVAS nan, once ta yi take ɗaukan, ban ga dai ƙalubale a gurin ba gaskiya har dai lokacin da na bar gurin. Wannan shi na'ura ya aiki tsakani da Allah sosai. Gaskiya tun da kin san wannan BVAS ɗin ai yana kai saƙo ne adadin voters vote, irin adadin casting vote ɗin da aka yi a guri, kin gane, shi ke sanarwa ba. To bayan da za a ce an yi overvoting gaskiya. Dai a zahiri gaskiya ni abin da na gani ba a inda na zaɓe ba a yi wannan overvoting ɗin ba gaskiya. Successfully mun yi zaɓe, alhamdulillah. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya an fito sosai tsakanin da Allah, kuma babu irin cunkoson nan wai a ce ana tusu haka da wani ƙalubale. Wannan shine.
Eh, sunana Alhaji Garba Ibrahim. To, zaɓe alhamdulillah, sai dai mai Allah godiya. To, ingancin na'ura, to ba za mu ce kuma ba, abu ne da aka fara da shi aiki wannan first time. Yawancin ma'aikatan nan ba su fahimci wannan na'urar nan ba. Duk abin da aka ce an fara aiki da shi a lokaci guda, to sai a hankali. Kuma mu ga mu Allah ya mana da yawa mu Najeriya. Saboda haka hankali hankali za a duba ingancinta. Ba za a sa lokaci guda ba, ko lokacin da aka yi amfani da card reader, ai da farko an samu matsaloli. Yawwa, to saboda haka kar mu samu damuwa don wani card reader a wannan BVAS bai ba da aiki kamar yadda ake so daga ɓangaren mutanenmu ne. Yawwa, to shine abin da zan iya ce a game da wannan BVAS ɗin. Eh to, wannan kuma su shugabannin zaɓe su ya kamata su tantance, su samu na gaskiya, su samu na ƙarya, sai su bambanta su ga a ba wanda ya ci, a ba shi haƙƙinsa. Shine abin fatan mu kenan.
Eh, sunana Usman Uba Haruna, kuma ni mutumin Kano ne gaskiya. Eh, gaskiya zaɓe alhamdulillahi, zaɓe a cikin Abuja ya yi abin da ake so saboda an yi zaɓe yadda ya kamata, sannan kuma daidai gwargwado mutane sun fito sun yi zaɓe sosai. Tunda alamu ne kuma ya nuna cewa lallai ana samun ci gaba a zaɓukan da yake tattare da ana kishin kai, sannan kuma zaɓe yana yin yadda ya kamata. Tunda an zo da abubuwa da yawa wanda wancan lokacin babu su, to yanzu kuma an yi abubuwan da ya kamata an zo da su. Eh, gaskiya na'urar ingancinta ya yi yadda ake so, duk da dai ana ɗan samun matsaloli saboda wani lokacin an zo thumbprint haka ko baya karɓar hoto ko thumbprint haka baya abin nan, sai an ɗan ana ta delay wasu lokacin. To ana ɗan samun wannan matsalolin gaskiya.
Eh to, kin san yanayi ne na zaɓe da kuma abubuwa. Duk lokacin da zaɓe ya zo ba za a rasa abin da za a faɗa ba. Amma da yawa dai wasu suna zargin haka, amma ni a hasashe na gaskiya ba na tunanin hasashen yakan kai haka. Saboda babban abin da yake faruwa, an riga an zo an yi, kuma dole sai an samu wannan injin an tantance sannan za a jefa ƙuri'a. Wanda kaga wannan kuma zai zama da wahala a ce an yi wannan abin kai tsaye. Tunda ba da ba ne da kawai zuwa za a tantance a yi ta dannawa. To shine dalili.
To gaskiya zaɓe ya gudana lafiya lau. Babu rigima, babu tsangwama, kuma babu komai da komai. It was very peaceful. Don ko a area mazaɓa na Kado Village an yi zaɓe lafiya kuma an ƙirga, mun san wanda ya ci, an ba shi. Eh, gaskiya abin ya yi kyau sosai saboda mu kan ba mu taɓa tsammanin abin zai yi very simple haka ba, saboda mun zo muna da yawa, amma saboda yanayin ingancin abin, it was very fast, kuma an yi accrediting, an yi komai lafiya lau, kuma zaɓe ya tafi normal. A'a, gaskiya mu dai yanayin da muka zo aka ƙirga ainihin wayanda suke da abin, suke da BVAS, suke da katin, su kaɗai aka ma wannan. Babu wani wanda ya zo ya wannan ko kuma ya zo ya disrupting ko kuma a ƙara wani zaɓe, kuma ya tafi lafiya lau.
Sunana Hassan Umar Haruna. To gaskiya alhamdulillah za mu iya cewa wannan karan an samu nasara. Domin abin da ake dan tunani kamar 'yan rigingimu da hayaniya haka duk ba a same su ba, an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. To wannan dai karan za mu iya cewa alhamdulillah an samu wannan nasarar gaskiya. Eh to wannan ma za mu iya cewa kamar wani ci gaba ne ya zo mana, tunda abu ne wanda ba mu san da shi ba sai a wannan karan aka fara amfani da shi. Kuma alhamdulillah duk da dai ba za a rasa 'yan kurakurai da aka samu ba, amma dai gaskiya an samu nasara tunda abu ne na farko kuma amma ya ba da natija sosai. Za mu ce alhamdulillah an samu nasara. Eh to gaskiya abu ne da ba a iya rasa shi ba. To amma ni dai a abin da na gani a ido na gaskiya ban ga wannan ba. Tunda za ka ba da shaida ne akan abin da ka gani. To gaskiya ni ban ga wannan ba.
To zaɓe dai an yi shi cikin ƙoshin lafiya. An yi zaɓe cikin hankali a kwance, ba tarzoma ba komai. Zaɓe ya tafi yadda ya kamata a cikin Abuja. Ba abin da za mu ce sai dai godiya. Ingancin na'urar da aka yi amfani da shi wajen zaɓe, gaskiya na'urar ta yi kyau sosai. Sakamakon me? Sakamakon duk wanda ya hau layi direct da ka ji thumbprint sunanka zai fito, something like that. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce na'ura ta yi kyau sosai gaskiya. Amma me, akwai wasu yankin ko kuma akwai wani ɓangaren da suke cewa na'ura bai fita ba, amma gaskiya mu gun da muka yi zaɓe na'ura ya fita, na'urar zaɓe gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, majority batun jefa ƙuri'a, an jefa ƙuri'a yadda ya kamata kuma an jefa ƙuri'a successful. Kuma ba gaskiya ni dai gun da in yi zaɓe ba a samu wannan ɗin na jefa wai ƙuri'a wanda bai kamata ba an samu, saboda me, akwai jami'an tsaro, an yi zaɓe dai cikin kwanciyar hankali da annashuwa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Idan a yanzu kuke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yayin da muke tattaunawa akan yadda zaɓe ya gudana a nan cikin garin Abuja, zaɓen 2023 kenan. Barka da dawowa, injiniya.
Sannu Hajiya Hauwa, sannu da ƙoƙari.
Sannu, yauwa. Muna so mu san yaya alƙaluman 'yan takaran yake.
Alal haƙiƙa alƙaluman 'yan takara da suka kara a wannan zaɓe na ran 25 ga watan February 2023, jam'iyyu 18 ma shugaban ƙasa, amma jam'iyyu da suka fito fili guda huɗu ne rak. To kaga jam'iyyu huɗu a cikin 18 ya zamanto ƙasa da, za a ce ƙasa da, in aka putting alƙalaman jam'iyyun, ƙasa da kashi 25 ko ƙasa da 20 kenan suka fito fili, amma sauran duka 14 ba su fito fili ba, don wata jam'iyyar ma a wani mazaɓa ba za su iya samun ko ƙuri'a ɗaya ba. Yanzu za mu magana akan waɗannan jam'iyyu guda huɗu da suka fito sosai. Zan fara da jam'iyyar da ta ci, ita ce APC.
Tabbas.
To jam'iyyar APC alal haƙiƙa Ita tafi samun yawan ƙuri'u, wanda ta samu ƙuri'u kusan kashi 37 zuwa da 8 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa a Najeriya, don suna da miliyan 8.7 a cikin. Sai kuma wanda yake biye mata shine PDP, yana da miliyan 7.4. Sai mabiyinsa shine Peter Obi, yana da miliyan 6.1. Sai na ƙarshen su shine NPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana da miliyan 1 da dubu 400 da wani abu, kusan da rabi kenan. To, kan waɗannan guda huɗu za mu yi. To, kamar yadda na faɗi cewa shi Tinubu mutum ne wanda ya fito daga ɓangaren ƙasar Yarbawa, ɓangaren Lagos State, wanda yake iyaka da tekun Atlantika, wanda tsakaninsa da Atlantika da Borno sai kin shafe mil kusan 2,000 babu kaɗan. To in har wanda yake Lagos zai iya zuwa samu ƙuri'a ya cinye ƙuri'a a Maiduguri, shiya ta North East, can kuma South West. South West shine inda ƙasar Yarbawa ta fi ƙarfi. To shi Tinubu ya fito daga wurin. To a ɓangarensa ya samu jihohi guda huɗu, shine Ondo, Ogun, Ekiti da kuma Ogun State. So guda hudun nan, sai kuma ya sake samun guda ɗaya a Rivers. Jihohi nawa? Biyar. A duka kudancin Najeriya ya ci zaɓen, amma jihohi guda biyar kaɗai ya zamanto zakara a kan su Peter Obi da kuma Atiku Abubakar.
Atiku Abubakar.
Sauran jihohi guda bakwai duk sun fito daga arewacin Najeriya. A arewa ta tsakiya yana da Kwara, yana da Naja, yana da Benue, yana da Kogi. Ya samu jihohi guda huɗu daga arewa ta tsakiya. To kaga wannan ya nuna cewa 'yan arewa ba su nuna masa bambancin bangaranci ba, su ma sun zaɓe shi. In ka tsallaka ka tafi arewa ta yamma, ɓangaren yamma, ya ci Zamfara, ya ci Jigawa. To kaga Jigawa, Zamfara duk suna North West, shi kuma yana daga South West. To ka nuna cewa ba a bambancin cewa sai ɓangaren Hausawa ba, ɓangaren Fulani ba, ɓangaren kaza, an ba shi ƙuri'a. Kaga an nuna cewa akwai amana. To kaga in ka haɗa ƙuri'un North Central jihohi huɗu, North West jiha guda biyu, ya baki jiha shida. A North East kuma ya samu Borno, inda Atiku Abubakar ya fito, inda yake da ƙarfinsa, ya lashe jihohi guda biyar a cikin shida baki ɗaya. To kaga ya nuna cewa kenan Asiwaju Ahmed Tinubu sama da kashi 60 na ƙuri'unsu sun fito daga arewa, ya samu sama ƙasa da kashi 45 a kudancin Najeriya. To ya nuna cewa kenan 'yan arewa ma sun ba shi amana. Don haka shi kuma ya ƙoƙari ya riƙe amana, ya riƙe duka Najeriya, shiyoyi guda shida: North East, North West, North Central, South South, South East da South West baki ɗaya.
Duka.
Uwa ɗaya uba ɗaya. To Allah Ubangiji sai ya taimaka masa. Amma muddin ya ce zai nuna bambanci, ba zai samu nasara ba, sai dai rinka ganin abubuwa suna ta baya baya. Sai Atiku Abubakar da ya fito daga ɓangaren North East. A North East ya ci jiharsa shi kaɗai tilo, ya ci jiharsa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗi a jiharsa, Tinubu Lagos ya faɗi a jiharsa. A wannan da shi da Kwankwaso ne kaɗai da Peter Obi suka cinye jihohinsu, amma shugaban ƙasa ya faɗi, Tinubu ya faɗi a jiharsa, Atiku Abubakar ya ci jiharsa. To ya cinye jiharsa, ya cinye makwabciyarta Gombe, makwabciyarta Taraba, makwabciyarsa Yobe, Bauchi. Ya ci jihohi guda biyar a shiyarsa, ya kasa samun Maiduguri nan ma saboda akwai ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na APC, Kashim Shatima shine mataimakin Tinubu.
Shatima.
Dalilin da ya sa Atiku bai iya cin wannan ba. To Atiku sai ya tsallaka arewa maso yamma, ya cinye Sokoto, ya cinye Kebbi, ya cinye Kaduna, ya cinye abin, ya cinye A Zamfara bai ci ba.
Zamfara.
Ya cinye wannan, ina ɗaya state ɗin, ba ɗaya state ɗin ya cinye. Na faɗi Katsina.
A'a.
To, ya cinye Katsina. Kin ga anan jihohi ya samu guda huɗu cikin jiha bakwai na Northwest. Tinubu ya samu jiha biyu a cikin Northwest. Guda huɗu ga biyar. No, ya samu guda, ina zuwa. Ya samu Sokoto, ya samu Kebbi, ya samu Kaduna, ya samu Katsina, ya samu wanne ne ɗayan?
Bai samu, kace bai samu Zamfara ba.
Bai samu Zamfara ba. APC ta samu Zamfara, ta kuma sake samun a Jigawa.
Katsina.
Ya samu Katsina, Sokoto, Kebbi.
Jigawa.
A bai samu Jigawa ba, za ya samu Kaduna.
Yobe fa. A ina Yobe ya faɗa?
yana North East ne.
Ok.
Yawa, North East ne. To therefore shine fi samun jihohi da yawa a North West din, duk da cewa shi bai fito daga North West ba, ya fito daga North East.
North East ne.
Tinubu tun da bai fito, duk da bai fito daga North West ba, ya samu jihohi biyu. Abinda zai nuna miki shine a yanzu da APC da PDP suna da, a turance, abinda ake kira spread board across the board. Kudu da arewa, yamma da gabar, ko ina sun tattaba.
Gabas.
Abinda dama shugaba ya kamata ya samu, ba kamar yadda shi Labour Party, Peter Obi, ya tsaya a ɓangaren Bangaren South East kaɗai, inda jihohi guda biyar na Inyamurai suke: Imo, Abia, Ebonyi, Enugu da Anambra State, wanda ya lashe su duka.
guda ɗaya ba. Ma'ana ɓangare ɗaya kawai aka samu.
Sai kuma ya tafi cikin South South, ya lashe Edo, ya lashe that is Delta State, da kuma ina jin Cross River State.
Cross River.
To wannan a ɓangaren sai ya samu jihohinsa guda biyar. A South South ya sake samun guda biyu, a guda uku, biyar ga uku shine zai baki takwas. Sai ya sake samun Plateau, ya sake samun Benue, ya ba da jihohi guda 10, sai guda 10. Sai kuma ya zo ya samu guda ɗaya a wannan, ya samu guda ɗaya a South West, Lagos.
North East ne?
Shine ba shi jihohi guda 11 da kuma birnin tarayya FCT. Shine ba shi jiha guda 11 da kuma FCT, shine jihohi 12. Kin ga APC ta ci jiha 12, PDP ta ci jiha biyu, Peter Obi ya ci jiha 11 da FCT, shi ma za a ce 12. Sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci jihar Kano. Jihar Kano ita ce tumbin giwa, jiha ɗaya mai tankar jiha biyar, don a jiha ɗaya ɗin ya ci kusan miliyan 1. Wani kuma ya ɓata jihohi biyar ɗin da ƙyar ya iya kawo miliyan 1. Don haka
To amma injiniya, kana gani kamar faɗuwan da suka yi, suka rasa zaɓe a nasu yankin, ba abin kunya ba ne zuwa gare su?
A babun kunya ba ne, ya nuna cewa BVAS, na'ura da INEC ta yi amfani da shi, an yadda da ingancinsa, 'yan ƙasa sun yadda, 'yan Afirka sun yadda, 'yan Turai sun yadda, 'yan Amerika sun yadda, kai duk wanda ya zo Najeriya ba ko Rasha ko ina ko a wannan a China, duk wanda suka zo akan observation ciki da wajen Najeriya, kowa ya yarda da shi. Sai dai kurakurai na ɗan adam da ba a rasawa an same su. Wani lokaci kuma ba BVAS ɗin ke da matsala ba, akwai ƙarancin training, ƙarancin ƙwarewa a wajen su NYSC ne, saboda kwanakin da suka samu babu yawa. Wasu kwana 3 ne, wasu kwana 5, tsananin kwana 6.
Ba yawa. Ya kamata
Abin da yake baka iya shi ba, wani kuma kwamfuta ma ba iya shi ba a lokacin da ya gama sabis, saboda bin cewa shi dan NYSC ne ya zamanto he's automatically ya zamanto qualified yayi. To wani bin ga abin yana yi, amma saboda rashin iya sai ya kasa aiwatar da na'urar.
Wato gaba dai idan har za a yi irin wannan amfani da na'urar, sai a ɗan ba da lokaci sosai mai rata wadda zai sa su su fahimci abin da
Ci abin wajen training ƙwarai kuwa, su kware sosai, saboda kada a zo a samu kurakure a ciki.
Da dama.
Da dama ƙwarai.
To mu dawo kan shi wadda ya ci zaɓe, wato Bola Ahmed Tinubu kenan ba, a ɓangaren APC ko? Shi ya fito ya yi magana akan makaranta. Kuma ka san makaranta shine babban abin da muke buƙata a Najeriya ko?
Ba Najeriya ba, duk duniya.
Duk duniya.
Shine backbone na rayuwar ɗan adam.
To kana gani ya fara da kishin ƙasa kenan da kuma tausayin mu?
To, alal Ok. Alal hakika, kamar yadda kace, a Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya yi nasara a zaɓe, to bari in miki gyara, ba wai ya nasara ba, ba APC ta yi nasara ba, demokradiyya ce ta yi nasara. Domacin ba a taɓa ingantaccen zaɓe ba karɓaɓɓe a gida Najeriya da wajen Najeriya ba irin wannan. Domacin haka talakan Najeriya mai kishin ƙasa shi ya nasara.
Wannan demokradiyya ita ta nasara, sai kuma a ce Asiwajun ya zo ya yi nasara da APC, amma sai an fara sa cewa demokradiyya ita ta yi nasara, domin kullum zaɓen 2023 ta fi sauran zaɓen baya. Kamar yadda ya magana education, abu ne mai kyau, ba Najeriya ba, a duk duniya ƙasar da ta inganta iliminta za ki samu cewa ana samun, ana ƙyanƙyasan 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu aiki ɓangare daban-daban, ɓangaren noma, ɓangaren security, ɓangaren health, ɓangaren wannan education da dai sauransu. In babu wannan ilimi, duk wannan ba zai faru ba. Kamar ƙasashe da suka ci gaba irin su Ingila, Amerika, Faransa, Italiya, Rasha, Ukraine da dai sauransu, saboda sun ba da muhimmanci sosai akan ilimi. Tunda Asiwaju Ahmed Tinubu a ranar farko, awon farko, mintin farko ya ce zai mai da hankali akan magana education, to abu ne mai kyau yayin kakan gaba. Dama abin da yake damun talakan Najeriya, duk da cewa mafi yawan elite, a faɗin cewa masu hali ta ɓangaren aikin gwamnati, ta ɓangaren majalisa, su suna da kuɗin da ba Ingila ba, ba Rasha ba, ba Ukraine ba, ba America ba, ko ina ilimi yake za su iya tura 'ya'yansu. Amma in kika, Hajiya Hauwa, in kika duba yawan su nawa suke, ba su kai kashi 2.5 ba bisa kashi 97.7 baki ɗaya kusan talakawa ne. To yanzu misali kashi 2.5 kaɗai, su kaɗai, saboda suna da damar su tura 'ya'yansu Ingila, Amerika, Rasha, Italiya, Rasha da China da sauransu. To sauran kashi 97.7, kin ga nuna cewa sama da miliyan 200 da ɗoriya duka kusan ba su da damar ɗorawa. To ai abu ne mai kyau a ce wannan yana shigowa ya duba ba gwamnati ta ajiye 'ya'yan talaka wata 10 zuwa 11, su nuna rashin kishi, su nuna rashin ko oho ga jihohinsu, ga gundumominsu, ga ƙasarsu. To wannan abin da ya yi daidai, muna fata har cikin zuciyarsa abin da yake faɗi gaskiya ne. Ina tare da shi a nan 100%. Talakan Najeriya yana tare da shi 100%. A ɗaliban ilimi na makarantun sama da ƙasa da ma ƙasa na firamare duk suna tare da shi akan wannan. Kuma ina tabbatar miki cewa a kowace ƙasa, ba Najeriya ba, matasa su ne suke jigon ƙasa, suna constituting sama da kashi 65 zuwa 70 a ko'ina. So don haka ilimi ya kamata a ba su yayin da suke cikin ƙurucensu, suke cikin girmansu, su koyi aikin kwamfuta, su koyi aikin engineering, su nemi aikin doctorate, su koyi dukkan kowane irin aiki saboda su tallafawa ƙasarsu.
To wani kira za ka yi ga 'yan Najeriya domin wannan sakamako da aka fitar na wadda ya lashe zaɓen 2023?
Alhamdulillahi, 'yan Najeriya muna godiya ga Ubangiji. Wallahi Allah ne kaɗai ya kawo mana ɗauki, ya taimaka mana. Mun fidda batun cewa sai wane, mun fidda cewa wane ne kaɗai zai mana. A kullum mafi yawan 'yan Najeriya da kudu har arewa, kowa mafi yawan 'yan kishin ƙasa suna cewa Allah Ubangiji ya mana zaɓi mafi alheri.
Amin.
To muna fata wannan zaɓin shine zaɓin Allah, shine mafi alheri. Allah ya ce zaɓinsa a kullum 'yan ƙasa in suka riga su ɗauke shi, sai a samu alherai masu yawa. Muna fata wannan wanda ya zo, tun da ya fara magana education zai mai da hankali, to Allah ya tabbatar da hakan.
Amin. Muna godiya injiniya, da fatan za ka sake shigowa idan muka neme ka. Mun gode da wannan ƙarin bayani.
Hajiya Hauwa, komin dare, komin rana ba matsala, wannan gidana ne.
Muna godiya da wannan ƙarin bayani. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za mu na tattara ina mu ina mu mu ƙara gaba. A nan shirin namu ya zo ƙarshe, da fatan za ku kasance da mu a cikin wani shirin namu domin jin abin da muke ɗauke da shi. Amma a yanzu a madadina da na shirya kuma na gabatar da kuma bakon namu, muke cewa mun bar ku lafiya.